الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Domin godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah kuma su tabbata a bisa ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama da shi da sahabansa da iyalan gidansa duka baki ɗaya. Bayan haka ina muku gaisuwa na mutanen aljanna, gaisuwa na musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka kuma da fatan muna lafiya, mun tashi lafiya, mun yini lafiya da mu da iyalanmu, Allah ya aje mu lafiya. Masu lafiya a cikinmu Allah ka kara mana lafiya da tsoronka da takawa. Ya Allah, waɗanda ba su da lafiya kuma ka ba su lafiya, ka tada kafaɗunsu, ka sa albarka cikin maganin shansu. Bayan haka iyalanmu muna roko Allah, mun roke ka, ka shirya mana da su, ka mika mana su bisa kan hanyar tafarce madaidaiciya. Waɗanda kuma suke kan shirya Allah ka kara daidaita mana su. Bayan haka muna roƙon Ubangijinmu Jalla wa'ala ka yaye mana dukkan wanda ke da wani damuwa a cikinmu, ya Allah kai ne mai yayewa, ka yaye mana. Sa'an nan mamatanmu kuma Allah mun roke ka kai musu rahma, kai musu jin kai, ka yafe musu kwarakwaransu wayanda ke ƙarƙashin hukunci, ka musu rahma, wayanda ke cikin rahma Allah mun roke ka ka kara musu rahma. To in yau kuma Allah ya yarda, yau kuma kaman kullum, kaman zan za mu tuna da abin nan karatun da muka yi ya wuce, mun yi magana ne kan kasuwancin da ba hasara ko kasuwanci mai riba. Mun yi magana kan batun ambatan Allah, yadda za mu iya mu mai da kanmu, mu koyar da kanmu, mu tarbiyyatar da kanmu akan ambatan Allah, domin ambatan Allah wani abu ne wanda yake idan bawa ya lazimce shi, yana karanta shi, yana yin shi, zai iya ya zamo mai kariya a cikin wasu abubuwa da yawa. Zai kare ka ga barin shetani, zai kare ka ga barin shetanin mutum da na aljan, zai kare ka ga barin gulmace-gulmace da yawan maganan mutane. Ko da yake mutum bai kuskure, amma ba za ka zamo kowane lokaci sai dai maganan mutum ne wanda yake za ka ta yi ba, ma dama ka san abin da ke gabanka. Mumini shi kowane lokaci yana neman abin da zai samu ya karu da shi a cikin rayuwarsa ne. Kamar da aka ce idan mutum ka wayi gari baka samu karuwa ba, to mutuwanka ma ya fi maka rayuwanka. Dole ne a ce musulmi ko mumini na ƙwarai, idan ka tashi kulli yaumi zaka ga yaya zan yi in karu a cikin addini na, yaya zan yi in karu cikin bauta na, ya zan yi in samu kusanta da Allah na. Domin kamar da muka san kamar rayuwar duniyar na mun zo ne mun koma, jiya ba mu na yau aka same mu, gobe ko sai a nemi mu a rasa. Kuma duk yanda an kai kuma ya kamata mu je da guziri, muna da guzirin da ya kamata mu je da shi. Ba haka kawai ne za mu saura neman duniya, mu nemi duniya ba, Allah mun nemi duniya mu nemi lahira. Domin saboda Allah ya yi duniya saboda mu neme shi, haka kuma yi lahira kuma saboda mu. Ya ba mu duniya domin ya zo muna jarabta da lahira. Mai wayo sai ya nemi duniya, ya nemi lahira, ya gama duka ya je da shi. Amma to wanda yake mara wayo da yake bai da hasara ko kuma bai da daɗin kai, daɗin duniya da romon duniya sai ya ruɗar da shi, ya manta da komi, ya manta da mafarin shi, ya manta da inda ya fito da inda yake da inda za shi. Saboda shi muna so mu zamo cikin irin wa'yanga mata masu tunani, masu zurfin tunani, masu komawa ga Allah. Kuma duk lokacin da mutum zaka doki ambatan Allah ka sa gabanka, kowane lokaci zai ta tuna maka Allah.
Domin ba za ki ambaci Allah ba face hankalinki na kan abin da kika faɗi. Idan ki ce subhanallah, ai hankalinki na kan Allah, kina ga girman shi. Allah ya yabi wasu mutane a cikin Alkur'aninsa mai girma cewa ambatan Allah domin mu gane darajar shi. Allah ya yabi wasu mutane a cikin Alkur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Yace alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Har zuwa dai ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Waɗanga su ne bayin Allah na ƙwarai da Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, ya ce lalle a cikin halittar sammai bakwai da kasa, la'ayati, ya ce alama ne, aya ne, alama ne li'ulil albab, amma ga bayi waɗanda suke masu mai hankali, mazuwan hankali, masu lura, masu ganewa. Kamar sama Allah bai shi banza ba, kasa Allah bai shimfida shi banza ba. Allah bai kamu kawai mu zo mu ci mu sha mu yi faɗi banza mu yi faɗi wofi mu yi shi haka kawai. La, mutum ya yi tunani ya gane halittar sama da kasa fa akwai abin da Allah ke nufi da shi. Wanda ya yi wanga abun ga akwai abin da yake so ya yi, wanda ya halitta mutum akwai abin da ya sa ya yi. Shi Allah ce allazina yazkuruna Allah qiyama, ya ce kaga masu ambatan Allah suna a saye, suna ambatan Allah. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'uda, suna yin shi daga zaune, suna yin shi daga asaye, wa ala junubihim, suna kuma ambatan Allah akan, suna tuni da Allah akan sansan su a lokacin da suka kwanta. Wa yatafakkaruna, suna masu tunani, fi khalqis samawati wal ardi, suna tunanin cikin halittar sama da kasa. Kalli yadda Allah ya yi. Suka ce rabbana ma halakta hadha batila, suka ce Ubangijinmu wanga ne baka halici wanga abu banza ba, subhanaka, sarautanka ya salkaka, faqina azaban nar, Allah ka kiyaye mu da azaban wutan jahannama. Allahu akbar. Yar uwa, kina son ki sa kanki cikin irin wa'anga bayin da Allah ya yi magana a kansu? Zamo mai lura, ki ga kamar halittan da Allah ya kalli sama, yadda Allah ya halicci sama, ya halicci sama, ya yi shi ba da fila ba, ya yi shi ba da wani komi ba, ba abin da ke riƙe sama da shi, yana gwada miki akwai Allah. Kina ki tuna da wannan Allah nan, yanda sama ruwa ke zubowa, ya zubo, ya zubo, ya zubo, ba ki ga rami, amma ruwa na zubowa shekaru abin nan aru aru ma ruwa zai zo sama, ba zai taba yin gamsa kuka ba, ba za ki taba ga wani illa ta sami sama ba. Ki duba irin yanda Allah ke tafiyar da yi.